Wai kuma yanzu seriously ka yi comment 61 amma ban taɓa ɗaukan comment ɗinka na yi bidiyo da shi ba. Ka such a lucky you. Abin da yake faruwa shine zai iya ka fi kowa comment a shafin Hausa Commentary, amma ba taɓa ɗaukan comment ɗinka an yi amfani da shi ba. Ai idan ka ga na yi amfani da comment ɗinka, kawai zuwa yake. Saboda lokacin da zan yi amfanin a lokacin nake ɗauko comment ɗin. Ba na wani booking ɗin comment ko na ajiye wani comment ɗin na ce zan amfani da shi. Kawai abin da ake buƙata shine ka faɗi wani abu wanda zai ji hankalin mutane. Either akan ƙungiyarka ko kuma akan wani ɗan wasan. Idan kai karin magana tana bani ƙwarin gwiwa, saboda wasu lokacin karin magana tana zama min kamar taken namba da ita nake ɗauka sai na fara bayanai na. Kamar ana dara ga dare yayi, sai in ce lallai kam dare yayi, gashi lokacin yin mining ne, ga baki ɗaya duk kun koma Telegram. Wasu na lissafin ya goben za ta kaya idan ta fashe da masu siyan jirage. Za dai mu jira mu gani ya za ta kaya. Na san wani idan ta fashe sai ya je kallon final Real Madrid su da Borussia Dortmund wanda za a yi awon ya siya tikiti abinsa, irin dai haka, irin haka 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 ɗin nan. To kamar haka. Amma idan kana ta comment "Gibson, please video", ya zai mai video kai mai haka. So yanzu abin da yake faruwa shine, wait. So just take a look, kamar dai wannan yaron ba mamaki ya daɗe yana zuwa filin wasa na Santiago yana ɗaga takarda, amma ba taɓa nuna shi kamar haka ba. Amma a wannan lokacin takardarsa da shi kansa sai yawo suke gaba ki ɗaya. Bayani akan alƙalin wasa: kada ka busa usur ɗin tashi, domin idan ka busa Toni Kroos zai bamu. Irin dai haka dai. So kai ma wata rana ka faɗo wani abu da zai catching ɗin zuciyar 'yan kallo. Cikin alfahari Manchester United suka ɗaga FA Cup bayan sun doke Manchester City a filin wasa na Wembley, haka zalika da ƙwarin gwiwa da kuma cika alƙawarin da Erik ten ya ɗauka na kan cewar magoya bayan Manchester United za su kama su FA Cup da gudun mai 'yan wasansa. Bayan sun doke Manchester City da irin ƙwallon da suka yi ta musamman kamar ba Manchester United ɗin da aka saba gani ba, domin sun yi abin kusan mu. Kaga wannan Martinez jifen da ya ɗaga Erik ten sama ana murnar lashe gasar FA Cup a irin wannan lokacin, a irin wannan moment ɗin, irin spirit ɗin da ɗan wasa ke samu bayan lashe kofi, kai abin ba a magana. Amma idan kuna so ku tambaya, ku tambayi 'yan Madrid. Shine ma dalilin da yasa suke alakanta nasarar Manchester United ta jiya da wasan da za su yi na kofin zakarar nahiyar Turai a Wembley da su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Dortmund. Bari ku ji bayani. Cewa suke yi dai kamar haka: idan kun dan taka baya kaɗan kun koma shekara ta 2016, lokacin da Real Madrid ta lashe kofin zakarar nahiyar Turai, Manchester United ta lashe FA Cup. A wancan lokacin a 2016, ita Manchester United ana saura kwana 7 a buga wasan ƙarshe na kofin zakar nahiyar Turai suka buga wasan ƙarshe na FA Cup. Manchester United ta lashe kofin. A wannan lokacin the same, idan mun ɗauki lissafi, saura kwana 7 wasan kofin zakar nahiyar Turai da za a buga a Wembley, Manchester United ta lashe wannan kofin. Ko ita ma Real Madrid za ta sake lashe kofin? Shine suke alakanta. Tarihi yakan maimaita kansa, sai dai kuma wani lokacin kuma wani sabon tarihin yana kafa kansa. Za dai mu jira mu gani ya za ta kaya, ko tarihin zai maimaita kansa ita ma Real Madrid ta lashe Champions League. With regard to Manchester United, this is the only thing that used to give me joy. In dai kai dan Manchester United ne, za ka yi alfahari da wannan wuta. Domin goban a Manchester United a wannan lokacin. Eh mana, it's all about Højlund, Mainoo, Garnacho sai kuma Ahmad. Ina ganin cewa ai kowanne a nan yana da ƙarancin shekaru kuma ka iya ba Manchester United gudunmawa ta kakar damar shiga idan har ya kasance bai bar team ɗin ba. To wane ma a cikin su zai ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a ciki? Ba sa nan gaba idan za ka yi comment ka faɗi wani abin da zai ji hankali, karin magana, salon magana, zaurance, ko kuma irin kalmomin nan da ake amfani da su wa magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa mabambanta. Sai ka ga carab na kama, domin yanzu ka san lokacin mining ne. Oh, Telegram gabaki ɗaya yanzu ko ya koma Telegram. Kyakkyawar dama domin samun cikakkun shirye-shiryen mu, haka zalika da live stream da muke gabatarwa na sashen wasanni, domin muna nan za mu kawo na final Champions League a shafinmu na Telegram mai suna Hausa Commentary. Kada ka bari a baka labari, ka je kai joining. And then akwai YouTube channel matu. Sai da safe.